A lokacin ƙanwarshi ta kawo min lemo, tashi na yi sallar la'asar, inda Allah ya taimake ni sai na ƙi shan lemo, na ƙi cin abinci. Ashe a cikin wannan lemon, sis, an sa ƙwaya. Wallahi kar ki ji zancen wasa. Ya mace.
Yar uwarki.
Yar uwarki. Ki haɗa baki da namiji a cutar da ita a gidanki, a ɗakin ki na aure. Wannan wace irin rayuwa ce?
Kan bala'i.
An sa lemo na kuma za ki sha, nace zan yi sallah. Ta bar ruwa, tana rawar jiki ne alwala. Na yi sallah. Na zauna haka ina addu'a, bayan na gama sai na ji yana ce mata, ke duk yanda za a yi ki mata dabara ta sha lemon nan.
Allah ba a zalimin bawa ba.
Wallahi sai na ji ban yarda da lemon ba gaba ɗaya. Har abincin ma sai ban sha ba, ban ci ba. Ita kuma ta fita. An samu mukulli an rufe ni ta baya.
Da ke da shi?
Da ni da shi. Sun haɗa baki, idan ya gama kuma menene zai kira ta a waya. Idan ya tafi kin gani ina bacci. Sai dai in tashi in gani da gani sai ita. A wannan lokacin yayyayyayyayi in ci abinci, na ce a'a ni wallahi na ƙoshi ba zan ci ba.
Ki sha lemu.
Eh to wallahi zan miki ɗura, na ce dan Allah ki bari. Bana so, kawai ji ne bana jin daɗi. Ai sai kin ci, na ce wallahi yau azumi nake, yau Alhamis. To yanzu dai dan Allah abin da nake so da ke, ina son ki bani kulawa. Na ce wata irin kulawa kake so?
Hagu ta ƙi an koma dama.
Eh. Dan Allah ki bani kulawa. Haba sis, haba baby, waye waye waye. Allah bana so. Har na zo na fahimci inda ya dosa. Na ce masa dan Allah me yasa maza kuke son ku dinga lalata mana rayuwa? Idan baka tausaya min cewa ni budurwarka bace ba, ka tausaya min ni yayar wasu ce.
Kuma ƙanwar wasu.
Kuma ƙanwar wasu. Sannan ina sa ran in zama uwa ga wasu. ‘Yar wasu. Na ce baka da yaya mace? Baka da ƙanwa mace? Ko kuwa baka da ‘ya? Ka gaya min ka taɓa aure, kuma mace aka haifa. Na ce duk abin da kai da ‘yar wani sai an yi da taka. Na ce kai in kai zina a gurin wani sai an zo an yi a wajenka. Faɗi ne na fiyayyen halitta. Na ce me yasa? To in baki bani ta lallama ba, za ki ban ta ƙarfi.
To.
Na ce to shi kenan. Ga ka ga Allah na.
Kin gama magana.
Duk abin da kake so ka yi ka je ka yi. Na ce ni dai in dai addini na gaskiya ne, Allah kar ka bawa bawanka iko ya keta min haƙƙina. Na ce Allah kai ka ce mun roƙe ka, za ka amsa mana. Na ce to na roƙe ka ka amsa min. Shikenan. Sai ce min haka ne? Na ce eh. Yanzu ƙara ta kike kawo wurin Allah? Na ce ai ya kamata in kai ƙarar ka wurin Allah. Na ce tunda nake a rayuwata ban taɓa yin talla ba. Iyayena sun tsaya min tsayin daka. Na yi makaranta ta addini, na yi ta boko. Na ce ba a taɓa sani a hanyar da zan je in lalace ba. Sai kai yanzu kake so ka lalata min rayuwa. A kan me to? Ina jin rauni a raina har na zo na dake. Sis ban ankare ba. Na ji ya shaƙo ni ya kauɗa min mari. A haka na daure. Na ce ka mare ni. Na ce wannan mari ne kai min iya fuskata. Amma idan ka keta min haddina a cikin zuciyata ka mare ni. Na ce to gara kai min duk abin da za ka min. Amma da sanina da hankalina ba zan taɓa barin ka keta min haddi ba. Haka kika ce? Na ce eh. Sai shi in gaya miki haka ya maka ni a jikin sif ɗinta. Maka ni a cikin wardrobe ɗinta. Har na ji rauni a kafaɗa. Na ƙara daurewa na tashi. Na ce ko me za ka yi sai dai ka mun.
Amma wallahi ba zan taɓa bari ka keta min haddi ba. Abu ɗaya ne kawai, ka kashe ni. Idan na zama gawa sai kai duk abin da kake so. Ba zan hana ka ba. Na ce kuma Allah na yana kallon ka. Nan ma ya ƙara tashi. Sai maka ni a gadonsa har sai da na kai ƙasa. A wannan lokacin ne na kasa motsi. Ina kallon shi. Cikin ƙudurar Allah sai aka zo aka buga gida. Ana ta jijjiga ƙyauren. Ƴar matar gidan ta dawo.
Kuma ke ne ko ba ce?
Ko ba ce. Kuma dole sai ta dawo ta rufe.
Ta buɗe.
Sai ya fita. Waye waye yarinya sai ta ce mama, mama, tana kiran mamanta. Ni kuma kafin ya dawo na rufe ɗakin.
Na gane.
Iya fita na ja jiki. Wallahi sis, a lokacin na rantse miki da Allah ba na iya gane me yake faruwa. Ba ƙaramin buguwa na ba. Dan nan a lokacin gefen baki na sai da ya fashe.
Duk saboda ya lalata.
Bugu kawai, buga ni kawai ya dinga yi. Ina tashi haka sai ƙara buga ni a wani wurin. Ya je ce ba ta nan. Ya faɗa mata, ya ce ta je gidan wata maƙociyarta. Ba zan ambaci sunan matar ba. Ta je ta taso ta, ta zo ta buɗe gida. Shi kuma ya zo yana ta jijjiga ƙofa, in ban buɗe ba duk abin da ya ga dama zai yi. Ban buɗe ƙofar ba. Tana zuwa ta buɗe ƙofa ta shigo. Ta ce min, ya aka yi ban buɗe ƙofa ba? Ki buɗe mana, lafiya? Ni ce. Sai na buɗe. Sai ta gani gefen baki na haka yana zubar da jini. Da gefen nan ɗina haka ya kumbura sosai, ido na haka ya kumbura, ya yi ja nan saboda makuwa. Me ya faru da ke, anti Ummi? Kaza kaza. Sai mata shiru. Saboda na san duk haɗin baki ne. Na nemi kuka na rasa.
Ai in wuya ta wuya kukan ma baya
Idan kika ji ana ki gudu, kusa gudu ne bai zo ba. A lokacin ta tashi ɗebo takalma na. Daman da hijabi na ban cire ba, na fito ina jan jiki. Lafiya lafiya? Ban yi magana ba na fito. Bayan na fito sai ya biyo ni. Yana haka zan mai? Daman ba san shi nake ba.
Baki bige shi ba?
Ai ina da hankali ne. Duk wanda ya zalunce ka sis, ki bar shi da Allah. Yanzu idan na ce zan yi faɗa da shi, bani da ƙarfin da zan kare kaina a wurin shi. Kin fahimta?
Na fahimta.
Da ƙarfin mace da na namiji ba ɗaya ba ne ba. A bisa tsautsayi.